Bambancin da ke tsakanin mutanen karkara da mutanen birni a bayyane yake, musamman idan aka ce kaka ta yi lokacin da amfanin gona ya fara isowa gida. Wannan dai hanyar shiga wani ƙauye ne mai suna Unguwar Maharba da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, inda muka ci karo da waɗansu mutanen karkara, manyansu da yara, a hanyarsu ta zuwa gona. To sai dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka fara jin ta bakin yaran da muka yi karo da su a hanyar gona sun ɗebo ruwa.
A wani rafi kuka ɗibo wannan ruwan? Wannan ja ana shan ruwan?
Yammaci, rafin yammaci ko?
Ana shan ruwan? Kuma baya komi ko? To na gan shi ai yayi ja ne. Hmm?
Haka kuke
Eh, ku haka kuke shan kenan.
Mun ci gaba da tafiya inda muka cimma waɗansu yara a wata gona, su kuma suna roron shinkafa.
To yanzu me za ku yi da wannan? A ko dai siyarwa za ku yi? Za a ci?
An je gida sheƙewa za a yi. A turara, a turara, a shanya, a dafa.
To yanzu kuna samun kaman kuna dan samu da yawa? Kuna samun kaman mudu nawa? Eh? Mudu ɗaya zuwa rabin mudu. Ah, gashi nan na gani har da matankadi. To ya maganar makaranta? Eh?
To da yake ƙananan yara ne, wani zai iya cewa ba da sanin iyayensu suka fito ba. Sai dai waɗannan yaran sun shaida mana cewa iyayen nasu ne suka turo su domin neman abin sakawa a bakin salati.
San iyayenku sun sani kuka zo koko dai?
Eh, sun sani.
Sun yarda ku zo?
Eh.
Suka ce ku zo ku yi roro.
Eh.
Rayuwar waɗansu yaran karkara kenan da suka duƙufa wurin roron amfanin gona yayin da kaka ta fara kankama. Daga unguwar Maharba da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, Idris Abdulkarim Manzo, Nagarta Rediyo.